Da kuke gani dai, gashi yanzu haka mun ɗauko kayan mu, muna cikin train station. Yanzu haka zamu je mu hau jirgin ƙasa, za mu wuce a Belgium. Za mu bar Ingila, za mu je Belgium. Mun je Belgium, daga nan za mu wuce Germany. So jama'a, kuma muna buƙatar addu'a ku. Kuma in naga wani ɗan abin burgewa ko ɗan wani bidiyo, zan ɗan muku bidiyo. Eh, yawwa, na gode. Kuma kamar yadda na ga muku, a jirgin ƙasa za mu je. Wancan shine jirgin da za mu hau, ga can yana jiran mu. Kun gan shi can, ga jirgin da za mu hau daga nan zuwa wancan ne ma ina zama ne mara kyau, sai na duba number 6. Mun bi layi. Eh, wannan shine, muna cikin kal, muna bin layi, za mu je mu hau jirgin zuwa Brazil. Eh, wani kuma Brazil. Belgium nake son ce.
Brazil?
Wai Brazil, ina so in ce Belgium. So Allah Ubangiji ya tsare mu. Wannan bidiyon duk sai na haɗa shi waje ɗaya.
Devi avere un po' di pazienza. Binario 9. Okay, here's the right one. We have seven.
Seven, yeah?
Yes, seven, yeah. But we have to go there.
It's no problem. Let's go. We go slowly.
Die 21 fährt das nicht. Die 21 ist auch.
So, wannan abin shi fa cinye shi ake, haka za ka ringa cin shi. Me a Ingila dole sai an saba da abin kaci da Allah ka duba. Ni haɗi na, ni ba akuya ba, ni ba ɓeran Masar ba. Ya zan yi to tunda na biya kuɗi na? Haka nan zan haɗanci. Me.
Was ist denn hier? 24, 28? Doch, 23 und 24, wir haben noch die 22. Und dort ist
Yawwa. So yanzu ga za mu nemi wajen zaman mu. Dan kushin. Which number? 61?
One.
Uh-huh.
61 is at the window.
Yeah, I take it. And the next one?
Yeah, let me see yours.
Okay, wait, wait, wait. Suna kashe bidiyon nan. Ah, finally. So yanzu na samu gu na zauna. Kai, wani zafi da ake yi. Samu waje ki zauna an a wannan. Give me. So, yanzu mun samu waje mun zauna, kun gani? Gashi nan kowa yana tara da neman wajen zama.
So alhamdulillah, mun shigo cikin Belgium kamar da kuke. Mun shigo cikin Belgium, za mu je a wannan ga jirgin da muka hau nan. Ga nan mutane suna sauri za su je su canja. Kun san Belgium suna yaren Faransa ne su ma. Kai, Turawa mutanen nan suna da, ni mamaki nake ta wannan mutanen. Ina suka samu kuɗi ne suka gyaggyara ƙasar su haka? Eh, ba su da komai fa, ba su da man fetur, ba su da wani zinari, ba su da gold, ba su da lithium. Amma ni abin sai na ga mamaki, ya ake suka samu kuɗi suka gyaggyara ƙasar su? Mu da muke da kuɗaɗe, ka duba fa, komai sun yi shi a tsare. Jirgi ne gashi nan daga ƙasa ƙasa yake zuwa. Nan capital city kenan na Belgium. So yin da mamaki na suka samu kuɗi suka yi wannan abubuwan ne. Ba a ɗauke wuta, ba a yi waye. Domin nan kun ga idan ba wuta, babu yanda za a yi abubuwa su biyu idan ba wuta. So mu Afirka gaba ɗaya ba wuta. Duk wani ƙasar da za ka ce baƙin mutum ne, za ka ga ba ci gaba. Kuma nan ne inda arziki yake, amma kuma babu ci gaba. Ni abin yana bani mamaki. Yanzu in aka ɗauke wuta na minti 2 a Turai, komai nasu sai ya tsaya. Komai daga sani. Wannan jirgin da gan shi da wutan NEPA yake amfani. Kun gan shi saman nan duk wuta ce, kun ga ta can, za ga waya a can sama, da can saman jirgin nan. Ka gani? Da wutan NEPA yake amfani. So gaskiya ya kamata mu daina maganar shugabanni, mu fara daga ni da kai. Tunda ai kowa burinsa ɗansa ya je ya karatu, ya karatu, ya waye waye. So da farko dai mun raina karatunmu da muka taso muna yi. Nan dai Belgium ne, ba sa yin wani karatu da wani English, da yarensu suke yi. Hakan ka tafi Germany, ba sa karatu da Turanci, da yarensu suke. In ma ka zo za ka karatu, dai kai da yarensu. Sai dai za ka masters ne, ka je can akwai class na English. So mu kuma gashi nan mun taso, in kai karatun Qur'ani ma baka da wani, kai ana ma kallon mahaukaci ne. Qur'ani wanda annabawa da shi suka yi tunƙaho, suka yi rayuwa. Wanda ma ya fara kera jirgi a duniya shi ma da Qur'ani. Wane ne? Annabi Nuhu da Annabi Suleiman. Su ne suka fara jirgi. Tunda Annabi Suleiman yana wa iska ya tayi sama, shine jirgin sama.
Annabi Nuhu kuma shi ya fara jirgin ruwa. So mu kuma gaba ɗaya mun raina Qur'ani. In kai ka iya Qur'ani, to kai mahaukaci ne, ana ma kallon gara ne. Wallahi haka suke ma kallon. Mu kuma Qur'ani mun san abu ne wanda shine duniya da lahira. Duk wani abin da kaga ana sata ana yi, a cikin Qur'ani ma ake sata, a cikin Qur'ani ake sata, wallahi tallahi. So mun raina Qur'ani, muna tunanin cewa ai boko shine. So ya dai kamata mu zauna mu yi tunani, ba wai sai ka je ka yi turanci ne zaka iya yin wani abu ba. Ba na mutanen ba ko turanci ba sa ji. A sanan nan kai mutum turanci sai dai ya kalle ka kana ma kallon mahaukaci. Ingila ne su suke turanci. Ka san mutanen mu da yawa suna tunanin cewa ai in aka ce bature to kawai turanci yake yi. Ba haka ba ne ba. Yawa, kowane ƙasa da ka sani suna da ƙasashen su, suna da yarukan su da suke yi. Ba abin da ya dame su da wani turanci. Yaren su suke, suna da yaren su da suke yi. Kamar Germany suna yaren Jamusanci, Italy suna yaren Italy, Spanish suna yaren Spanish, Ingila suna yin English. Haka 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 da kowane ƙasa. Astrid. Okay, I think we have to go to
Yau ga jirgin mu nan ya zo. Wannan shine jirgin da za mu hau zuwa Germany. Ku gan shi nan daga Belgium zuwa Germany, ga shi nan Frankfurt. Amma mu za mu je Cologne ne. So Astrid now. Yes, Astrid. Kun gan shi nan? Ya jirgin ai dogo ne. PCB. Wannan capital city na Belgium kenan.
I started.
Yeah, no problem. So, kama hau jirgin zuwa. Yeah, sorry. What? So, wannan abincin ko? Wallahi tallahi zan ji daɗin aiki da kai. Sai na cinye ka. In wannan kaza ce, ki gama soyuwa. Me too. Bye. Kai, zan ji daɗin aiki da wannan naman kazan. Wannan naman sa ne.
Ka gani nan, ka gano na ina cikin jirgi wallahi. Ka san na gama na yi tafiya. Kaga kayana nan, ga madan.
Ai, alhamdulillah, to yanzu ba mun shigo Germany. Ku duba gani fa. Daga Ingila, Belgium, gashi yanzu muna cikin Germany. Ya kamata a ce mu ma a Afirka mu ma muna da irin wannan ci gaban. Kawai ka taso daga Niger, kawai ka shigo Najeriya, daga Najeriya ka wuce Ghana, daga Ghana ka tafi Cameroon, ko ka tafi Sudan, ko ka tafi a jirgin, ina muku magana ne akan magana jirgin ƙasa. Kawai ka shige Libya duka, ko ka tafi Algeria a jirgin, amma a ce abada Allah. Yanzu ka duba wannan jirgin fa. Dan Allah dan Annabi, shugabannin ku abin da ya dace. Yanzu muna Düsseldorf, mun shigo Germany yanzu. Gashi nan Germany, gashi nan Düsseldorf. Nan ne garinmu. Kun ga garinmu nan? Gashi nan Düsseldorf. So wannan jirgin zai tafi Dortmund. Yeah, we can go now. Michael ya zo zai ɗauke mu. Yawwa, Michael biya. Kai, bari nuna muku police station na nan anguwanmu. Kun ga wata inda wancan mutane suke a tsayen nan? Nan ne fa police station, kun gani? Gashi nan, Bundes Polizei. So ga motocin su nan. Kun ga motocin 'yan sanda nan. Gashi nan kuna gani. Nan sitin muke nan. Ga train station. Nan ne train station na garinmu. Ga wannan nan me yake da suna? Straßenbahn. So kun ga wannan, irin wannan ya kamata a ce a Kano an sa. Zai rage go-slow, duk inda zaka je baka da wani matsala. Duk inda zaka je baka da wani matsala, kawai zaka zo kai wannan ne. Kaɗan ne. So a nan wannan ko baka da mota baka da matsala. Ka gan su suna yawo kamar jirgin ƙasa suke, amma su suna bi anguwa anguwa ne, ba na zuwa gari gari ba ne ba. Su a unguwa unguwa suke bi. Kamar daga itaso daga Rijiyar Lemu zuwa Sabon Gari. Me na Gwammaja ya sauka, ana yin duk stop, akwai stop da yake tsayawa. Gwammaja ya tsaya, ina ne ya tsaya, Rijiyar Lemu ya tsaya, haka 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 haka. So haka ake yi. Ya kamata a ce mu ma gaskiya a ce akwai irin wannan. Sannan akwai kuma manya-manyan bus da suke aiki.
Lafiyayyu. Kamar kun ga wata bus nan, kuna gani, ga ta can ta wuce, kun ga ta can. So haka suke abubuwan su.
Und noch was Kartons mit leer zu machen, weil unser Albaner krank wurde.
Männer?
Ja. Und der
Alhamdulillah, to na dawo gida fa. Gashi ne zaka na zo na ciccire kayana. Na ciccire kaya. Kun ga kayan aiki ba? Ko tafiya zan yi da tasta ta nake tafiya, kun ga ta ko? Saboda tsaro ba dan tsaro ba. Mutane suna wasa da wannan harkar. Kun ga tasta ko? Sanin aiki rage wahala. Ina ma ɗaya take? Guda biyu nake da shi. Ina ɗaya take ne ma? Oho, oke, tana nan. Sai na duba masu inda take. So